Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ku iya gano duk wani gari da kuke so a duniya ta wayarku, wanda cewa idan kuna da ra'ayin ku san wannan gari, ku san ko'ina a duniya, za ku yanda zan nuna muku yanda za ku gano shi ba tare da kun sha wahala ba. Amma kafin mu je ga darasin, idan ka manta ba ka danna mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, sannan wanda zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, ku yi mana share zuwa ga duk wani group da kuke ciki, sannan kuna da ƙarin bayani ku yi mana comment ko tambaya. Bari mu je ga abin da ya tara mu. Abin da nake so nuna muku shine zamani ya zo an ci gaba, wanda cewa komai ya dunƙule, duniya tana ƙoƙarin dunƙulewa waje guda. Idan misali za ka je gari ba tare da ka san wannan gari ba, za ka iya tafiya da kai sai wayarka, insha Allahu dama ta samu, za ka iya bincike ka gane duk inda kake so ka gani ba ta cikin sauƙi ba tare da ka sha wuya ba. Haka kuma idan kana da wani bincike, musamman ɗalibin makaranta, kana so ka ga duniya ko kuma wani gardama ya haɗa ka da wani kan cewa abu kaza wuri kaza ne, abu kaza wuri kaza ne, ana gardama, to lokaci ya yi wanda cewa akwai raba gardama, wato ita ce waya. To abin da za ku yi da farko shine, shi yasa na kawo muku wannan bidiyon domin in nuna muku yadda za ku iya zuwa ko'ina a duniya, tunda komai yanzu yana cikin map. Ko ƙauyuka yanzu duk mafi akasarinsu an saka su a map. Saboda haka shi yasa na ga kawo muku wani application wanda zai ba ku dama daga inda kuke ku ga inda za ku je, ku ga sunan layi, kai har cikin shaguna in kuna ra'ayi, cikin gidaje da sauransu zai iya nuna muku. To wannan bidiyon yana da matuƙar amfani. Amma ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe domin ku fahimci abin da nake nufi. Saboda rashin kallon shi har ƙarshe sa ba za ku gane abin da ake nufi ba. Abin da za ku yi da farko shine za ku zo ku shiga Play Store kamar haka. Bayan kun shiga Play Store, nan wajen searching, nan gurin za ku rubuta Google Earth. Kun gan shi kamar haka. Idan kuka je, ba nauyi gare shi ba, ku lura da kyau, sama da mutum miliyan 100 suke amfani da wannan application ɗin saboda yana da matuƙar amfani. Kun gani wannan, kun ga application ɗin duka duka 8 MB ne. Kun ga haka, wannan shine icon ɗin application, yanda application ɗin yake. Abin da za ku yi na gaba, sai ku zo ku danna install a kan shi kamar haka. Sannan application yana buƙatar ka tabbatar kana da data saboda yana loading, sai yayi loading, in ka shiga zai loading mai nauyi tukunna ya gano maka inda kake so ka je a duniya. Saboda haka sai kana da data abin zai yiwu. Kada ku manta dai ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe don ku fahimci abin da nake nufi. To sannan kuma idan bidiyon ya burge ku, dan Allah ku danna mana like. Ku danna mana like, ku yi mana share. Inda akwai wani abin da ya shige muku duhu, to ku yi mana comment, insha Allahu za mu ba ku ƙarin bayani. Sannan zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin. Zan ajiye muku link ɗin shi a description. To ga nan dai installing. Yanayin network ɗin ne ba ɗan ƙarfi. To ya gama installing. Idan ya gama installing, abin da za ku yi na gaba, nan gurin ga wani wuri nan da wajen da aka danna open. Za ku iya buɗewa shi ta can desktop, za ku iya buɗe shi ta nan. Amma ta nan za mu buɗe shi kamar yadda dan na bi abin daki daki don ku gane abin da nake nufi. Sai ku zo ku buɗe shi kamar haka. Amma ku tabbatar fa kuna da data saboda application ɗin yana buƙatar data. Shi ne zai nuna muku duk abin da kuke nema a duniya, zai nuna muku wannan abun. Wannan shi ne. Kun ga gashi nan dai yana searching. Fuskan application ɗin kenan na farko. Kun gani gashi nan. Yanzu wannan duniya ce. Kun ganta?
Ku lura da ita gaba ɗaya, ku lura da ita da kyau. To yana loading, shi yasa gashi nan da ƙasa in kuka lura daga nan gashi nan yana loading. Sai ya gama loading tukunna sannan sai in nuna muku abin da nake so in nuna muku. To kun ga yanzu wannan duniya ce gaba ɗaya ga ta a dunƙule. To abin da za ku yi na gaba, misali idan mutum yana neman wani wuri a duniya, yana so ya gane wani gida, wani gari, to ta yaya zai iya gane wannan garin? Abin da za ka yi da farko kawai za ka zo nan gurin searching sai ka rubuta sunan garin nan gurin. Ka gane? Nan gurin za ka rubuta sunan garin da kake so, zai kai ka direct. Misali bari mu je Saudi Arabia. Kun gani? Yanzu kun gani ya kawo ku Saudi Arabia direct. To a Saudin ma a ina kuke buƙata? To gashi nan, nan ma zai iya nuna muku wuri kaza. Amma dai bari in nuna muku wani abu farko tukunna. Nan za ku danna nan, ga wani wuri nan gurin daga farko. Kun gane? Zai ba ku dama ku shiga wannan. Yanzu abin da nake so in nuna muku, kun ga nan abun searching ɗin kan kusan kala biyu, location enter street light. To abun zaɓin kala biyu ne, akwai 3D akwai street light. To mu nan inda muke, kamar nan mu muna local area ne inda nake wannan abun, saboda haka ba zai nuna muku sunan, sai dai nuna muku sunan gari, amma ba zai nuna cikin unguwannin ba. Amma in kuna street light kenan, amma babban gari shine zai nuna wannan. To abin da za ku yi, sai dai ku danna shi ya koma kan 3D life. Kun gani? In kuka danna shi misali, kun ga yanzu nan kusan inda nake ne yake nuna mun. Kun gani? Nan kusan inda nake ne gashi yake yana nuna map ɗin inda nake a yanzu nake wannan aiki. To me nake so in gane akan abun? Kun gani? Ku fahimta? Kun ga yanzu kusan anguwar da nake ne gashi yana nuna mun ga inda anguwan take. Na gaya muku dai application yana buƙatan data. To me ya kamata a ce kun yi? Misali yanzu nan kamar yadda na ce bari mu je Saudi Arabia. Gashi nan yana juyawa zai tafi. To gashi ya ma kai mu Saudi Arabia. To bayan ya zo da mu a ina muke so. To gashi nan yanzu ya wannan, ka gani? 3D. City in Saudi Arabia. Hawa City in Saudi Arabia. Kun gani ko? Kamar haka, ku lura dai da abin da nake so in nuna muku duk inda kuke so ku je domin to. Ku lura da kyau dai, kun ga nan duk cikin unguwanni ne, gashi cikin unguwanni ne. Bari mu gani mu mai da shi street light. Abin da ya network ɗin babu ƙarfi. Don kuka yi amfani da wannan ne zai nuna muku asalin duk abin da kuke nema, duk garin da kuke nema za ku yi amfani da shi ya kai ku Zai nuna muku wannan direct da anguwa da sunan layi da sunan ko ina, ko ina da ina zai nuna muku wannan. To kuma za ku buɗe location setting na location na wayar ku, ku buɗe location, ku buɗe shi saboda shine Google za ta yi amfani da shi. Yanzu network ɗin ne ya ɗan yi mun, yana so ya mun gaddama. Kun gani gashi nan, duk inda kuka alamar ɗigo-ɗigo, in kuka danna ɗigon nan shine zai shiga, zai kai ku duk inda kuke buƙata. Yawwa, kun gani ko? Kun ga nan Ka'aba ne cikin masallaci. Kun ga yanzu ya network ya ɗan zo nan. Kun gani, za ku iya shiga ciki ku duba cikinsa kamar haka, ku je gaban shi, ku je bayan shi. Network ɗin dai gashi nan. To wannan application ɗin, wannan hanyar za ku bi ku gane duk inda kuke so ku. Sai kun ɗauko application za ku fahimci abin yanda yake da kyau da kyau. Saboda a haka ba lallai ne ku gane yanda, saboda kada bidiyon ya mana tsawo da yawa. To amma ku bi wannan hanyar, duk abin da za ku iya duba cikin gini, ku duba bayan shi, ku duba gaban shi, ku duba gari, duk abin da kuke so. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, ku yi mana share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya kuma, ku yi mana comment daga ƙasa.